Ka kawo yadin ka wajen tela sai ya ɓata, sai ka ce masa abun nan, kai ka ce gezina ne, shi kuma ya ce buwa ne, to shi ne mai gaskiya. Kai ka faɗi mai tsada, shi ya faɗi mai arha, to shi ne yake da gaskiya. Shi zai rantse billahi lalawa ga irin yadin. Kai ka ce yadi ne ɗan dubu, bari mu lissafi da kuɗi, don ƙila wani bai san nau'ukan yadi ba. Bari mu lissafi da kuɗi. Wannan ya ce yadi na ɗan 5,000 5,000 ne, shi ko ya ce ɗan 3,000 3,000 ne. To shi telan da yadin ya ɓata a hannunsa shi za a yadda wanda ya ce 3,000 3,000 ne, amma ya rantse billahi allazi la ilaha huwa ɗan 3,000 3,000 ne yadin, ba ɗan 5,000 5,000 ba ne. Mana yadin kala kaza ne ba kala kaza ba ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka wannan ya ce farar shadda ne abun nan mai tsada, wannan kuma ya ce a ɗan China ne irin masu arhan nan. To shi wanda abun ya ɓata a hannunsa maganarsa za a karɓa cewa ɗan China ne. So kowai haka nan idan aka zo wajen maganan rini da sauransu, duk abun da ka bayar kai hatta mai jingina, ka ba mutum jingina sai abun ya halaka, sai ka zo ka ce ba ni saniya ta in baka 100,000 ka, abun nan sorry bari 100,000 bare lissafi bare misalutu ba, ba ni saniya ta in baka 50,000 ɗinka. Shi ko sai ce a in baka ragonka dai ka bani 50,000 ɗina. To yanzu waye mai gaskiya? Kaga me wanda ya karɓi abun jingina shine da gaskiya, shine abun ya bata a hannunsa. Kuma 50,000 akwai ragon 50,000 ko ba haka ba ne? Saboda haka sai ya zama ba saniya ba ce. Abin da ya sa na kauce wa 100,000 kila kafin a samu ragon 100,000 yana da wahala. Ba ni 200,000 na, ga 200,000 ka ba ni saniya ta, sai ce in baka ragon ka dai. To kaga nan ba da gaskiya, akwai ragon 200,000 ne za a samu, amma ba kowanne ba. To kaga wanda abu ya bata a hannunsa in sun yi jayayya da mai abun, to wanda abun ya bata a hannunsa shine da gaskiya, shine za a ba gaskiya. Amma kuma ya rantse billahi allazi la ilaha huwa haka abun yake. In ko bai rantse ba to bara a bashi ba, sai wancan sai ya rantse shikenan sai a ba wancan gaskiya. Mun fahimta? Amma ya ce wa sharɗuhu, sharaɗinsa itiyanuhu, zuwansa bi mushbihin, da abun da yake kama. Kaga me yake kama shine misalin da ne ka ce 50,000 ya ce rago, kaga ya dace ai. Amma 50,000 kuma saniya, kaga bai zai dace ba. Ko 200,000 kuma kai ka ce rago, a'a ya fi kama da saniya dai aka baka jingina. Haka nan in ma tela ne ya danganta, sai a ce to mutumin wani irin kaya yake sawa. Kaga in kayansa dama masu tsada ne, sai ya ce to ɗinkin da na kawo maka ina yake? Yace ya ɓata. Sai ka ce to biya ni shadda ta yar 100,000 ne. Sai kai ka ce a shaddan 10,000 ne. Shi ko ba sa ka duk kayansa ba na 10,000, ba na 50,000 ma kila. To kaga shine da gaskiya. Kaga ya zo da abin da ya kama kenan ko. To haka nan duk sauran abubuwa, in rini ya kawo, in ma menene, in ma wani aiki ya sa a masa, to sai ya zo da abin da hankali zai karɓa. Shi wanda abin ya ɓata a hannunsa sai a ce shine da gaskiya. In ya zo da abin da hankali bai zai yadda da shi ba, kaga ba za a yadda ba. Mutum ne yana sa kaya masu tsada, sai ka ɗauko wani kaya wanda shi ko kyauta ba baya yi da irinsa, kyauta ma. Saboda haka sai ka zo ka ce wai shine irin yadin da ya kawo kuma a ɗinka masa ya sa, wa zai yadda da kai? Kaga dole sai ya zama irin kalolin yadinsa, ko da a ce mai ɗan ƙasa-ƙasa ne ba mai tsada sosai ba, sannan sai a yadda cewa kai ne da gaskiya. Shi wancan ya abin nan kai ka rantse shi kenan ka biya shi da irin yadin da kai da'awan cewa yadinsa ne. Na fatan mun fahimta. In kuma jingina ne sai a duba nawa ne aka ba da bashin, don bashin da aka bayar shi zai nuna jingina mai tsada ne ko kuma mara tsada ne. Don sharaɗin jingina ya zama bashin da aka baka zai iya, abin da aka baka na jingina zai iya biyan wannan bashi. Mun karanta shi a babin jingina a wannan abun nan, a wannan littafin. Wa sharɗu an yakuna ma yurtahanu mimma bihi istifa'u dainin mumkinu. Sharaɗi ya zama abin da ake ba da jingina yana daga cikin abin da zai iya biyan bashi. To sai zama baya iya biya, to kaga baka zo da abin da ya kama da abin da ake magana a kansa ba. Sai ce wa in bi jahalin aw nukulin yantahi. Wa in yantahi, idan ya tike bi jahalin da jahilta, bai ma san wani irin kaya aka kawo masa ba, aw nukulin ko ya ce bai zai rantse ba, fal qawlu qawlu khasmihi, magana ta abokin husumansa ne fi wasfihi wajen siffantawan, fi wasfi wajen siffantawansa mustahlakan, abin da aka halakar din, abin da ya batan, bi mushbihin, idan ya zo da abin da ya kama da shi, ma halfihi tare da rantsuwansa.
Wato idan ya zama na kace ni ban ma san wallahi wani iri, na manta wani irin yadi ka zo da shi, shi kuma ya ce ga irin kalan yadi na, to dole a yadda da maganan wanda ya kawo aiki, don kai baka san ma wani iri ba ne bare ka faɗa. Duk abin da zaka faɗa rajaman ne bil ghaib, zai zama ba haka ba ne, zai zama shirme, baka da hujja. Ko kuma aka ce ka rantse, sai ka ce ba za ka rantse ba, to shikenan yanzu wanda ya kawo aiki shine alkhasmu, abokin husumarka, abokin shari'anka, magana tasa ne fi wasfihi mustalakan, wajen siffanta abin da aka halakar din. Amma bi mushbihin, in ya zo da abin da ya kama, in ya duddukansa ɗan 10,000 10,000, ɗan 15,000 5,000, sai yadin sai bata wajen tela, aka ce to wani iri ne, sai ce gezina ce yadi 10, 200,000. Kaga ba za a yadda ba ko? Saboda haka nan sai dai a kira mutane su zo su kima su duba wani irin kalan kaya yake sawa kawai, sai a biya shi da irin wannan yanayin kalan kayan da yake sawa. Amma in ya zo da abun da hankali zai ɗauka, shikenan sai ya rantse, sai a wato ainihin sai a biya shi.